Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi! Bayan mutuwar Dr. Idris, an kai wa wani masallaci hari a garin Bauchi, kamar yadda a yanzu haka har ta kai ta kawo 'yan sanda sun saka tear gas a gurin. Kamar yadda kafin mutuwar Dr. Idris ɗin za ku ji wasu abubuwa da ya bayyana dangane da 'yan adawa da kuma wasu al'amura da ya bayyana a masallacin Idi bayan an idar da sallah, waɗanda maganganun da ya yi suna da mahimmanci tamkar ya san ba zai ƙara kaiwa wata shekarar ba. A halin yanzu ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji abin da yake wakana a halin yanzu, domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku dangane da waɗannan al'amuran na yanzu. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Wani labari da yake ta yawo a kafofin sada zumunta kenan, wanda aka bayyana cewa an kai farmaki masallacin da ke Bauchi, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin yadda hakan ta kasance har ta kai ta kawo 'yan sanda sun saka tear gas a gurin. Kafin mutuwar marigayi Dr. Idris ya bayyana wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe dangane da al'amuran da suke faruwa tsakaninsu da 'yan adawa. Hakan ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da abin da ya faru a halin yanzu. Ga cikakken maganar Dr. Idris ɗin, ku saurara ku ji kafin mutuwarsa. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Saƙon da nake so in isar a daidai wannan munasaba saƙo ne kamar guda uku. Na ɗaya, akwai mai da martani. Martani ne tsakaninmu ne da masu karantarwa. Kai dai naka kawai ka saurare ne ka ji, tsakanin masu mai karantarwa ne da mai karantarwa. Ina so na yi amfani da wannan dama ne saboda Annabi Musa alaihi salatu wassalam shi ma ranar suka yi da dibiyar da Fir'auna ranar sallah ne, sai ce to bari amfani da wannan rana. Abu na biyu kuma halin security, tsaro da ake ciki a ƙasar nan. Abu na uku shine kuma cewa shi mai gaskiya, mai addini mai gaskiya, duk halin da ya shiga sai Allah ya sanya masa mafita. Akwai kisosi guda biyu da dan kawo a wannan, wanda kisosin nan manzo Allah ya faɗe su a cikin Sahih Buhari, Qur'ani ma ambaci ɗaya, ɗaya akan mace, ɗaya akan namiji. Wanda yake da lokaci ya tsaya saurara zai amfana insha Allah. Darasi ne babba. Wannan liqa'an namu ne daga shekara sai shekara. Allah kaɗai ya san wanda zai kai zuwa shekara mai zuwa a cikin mu. A yi haƙuri. Bari mu fara da ɗan mai da martani ɗin a gurguje. Akwai wata fatawa da take yawo a 'yan kwanakin nan, shine kan maganan 'yan kidnappers. Wani bawan Allah, wani malami mashahuri ya fito ya ce haramun ne, ta muryarsa, haramun ne mutane su haɗa gudumawa, su haɗa kuɗi, su kai su karɓi fansan ko ɗansu ko wani nasu da aka sace. Ya ce haramun ne, sai dai a bari su kashe shi, in an kashe shi ya yi shahada. To wannan fatawa ta ni ban yadda da ita, bata gamsar da ni ba. Shine yake so ku tsaya ku ji ni kuma nawa akai. Na farko dai, tsaro yana kan gwamnati ne, da ta jiha da ta ƙasa. Duk wanda ya karɓi shugabanci ya yi alkawarin zai kare rayukan al'umma da dukiyansu da mutuncinsu da addininsu. To sai zanto sai aka samu naƙasu a ƙasan nan, sai zanto mutane ba a kare musu dukiyarsu, ba a kare musu rayuwarsu. Mutane da yawa su zo su ɗauki mutum su tafi da shi jeji, wanda mutane ne idan suka zo ɗauka da suka zo da muggan makamai, makamansu ma lokacin yakan fi na jami'an tsaronmu, kuma sukan zo ba mutum ɗaya ba mutum biyu, sukan zo in group da yawa.
Su zo su ɗauke ka su tafi da kai, ba za su sake ka ba, ko ba za su sake ɗanka ba, ko ba za su sake babanka ba, ko ba za su sake matarka ba, sai an ba su kuɗi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji irin maganganun da marigayi Dr. Idris ya fito yi, wanda mutane da yawa sun yi mamakin maganganun da ya yi, sakamakon yadda dama shi ma da kansa marigayi Dr. Idris ya bayyana cewa sai baya nan za a ga amfaninsa. A yanzu haka mutane da yawa sun fara ganin amfanin malamin, inda a yanzu haka mai sauraro na san cewa kai ma dole a yanzu haka za ka bayyana irin ra'ayinka dangane da rashinsa da aka yi, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi. Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.